Suka fito da takardu masu wato na ji da gani. Da suka je suka koma, sai suka ce, to, mun je mun ga musulmi, mun ga halin da suke ciki. Saboda miƙa wuya da ba da yarda, cikinsu akwai waɗanda musulmai ma suka jagorantar su akan harkar addini. Akwai wanda ya jagoranci mutane kusan shekara 16 yana ba su sallah, yana ba su sallah, yana limancin, yana jagoranci su addini, kuma alhalin ba musulmi na ba, sata musulunci ne. Bayan shekara 16 ya ƙare, saboda ya zauna da mutane wani, bayan ya ƙare karatu, ya ƙare, ya ci nasara abin da ya zo ya samu, sai ya rubuta musu takarda cewa tun daga shekara 16 har shekara kaza har zuwa kaza, ni kuka sa ina jagorantar ku ga addini. Duk abin da kuka yi na sallah baya na ba ku da bai zuwa. Ni ba yau ne, na zo kawai in koyi gyaran. Daga wannan sai suka zo, waɗanda suka zo suka bayyana musu halin musulmi da irin bukatarsu. To shi ne suka fito da cewa a dinga samun samari masu, wato waɗanda aka kai addini, a ɗogo wasu abubuwa cikin addini waɗanda aka gani wato a wasu gaba ga addini, amma taɓa su, yin su, da aka aza mutane gare su, an aza su ga fitinar rashin zama lafiya jama'a. Suka ɗora ɗiba kuɗi suna ba samari, suna yin ƙungiyoyi a cikin makarantun ne. Har abin yawa, har ƙungiyoyi sun game duniya. Sun da su haka ta faru, sannan sai suka shigo. Duk inda suka zo aka haɗa faɗa, su za su zuwa su raba. In suka zo rabo kuma, ku musulmi ne, waɗanda musulmi ne, amma waɗanda su an nasu, waɗanda suka taimaka, to su za su kama faɗa, su kashe ‘yan uwansu musulmi. In suka kashe su, su kuma in suka ga sun ci gaba, su kuma su yi musu da wata hanya su ma su kashe su. To haka suka ɗauko dai har yanzu sun kai wajen sun ce to a sani addinin musulunci ta'addanci ne, musulmi ɗan ta'adda ne. Duk, wallahi duk abin da, in dai duk inda kun ji an ce ta'addanci, ku saurara ga kowace kafa ta duniya, in kun ji an ce ana zaton yan ta'adda ne suka wannan, ana nufin musulmi. Saboda haka babu abin da ka ceto mu ga wannan abin sai irin wannan hanyar da bayan Allah suka fito mana ita. Mu zo mu haɗa kanmu, mu rabu da neman taimakon wani da ba ɗan wani wanda ba mu san asalin abin da taimakon ne. Mu bar jira cewa wata ƙasa komi wanda ba ko ta musulunci ba ta zo ta taimaka mana. Kai, ya za a yi kafiri ya taimaka musulmi? Ya zai yi wanda an naƙil Islam shi taimaka musulunci? Shi rayuwa haka? To Allah akwai shi rayuwa. Duk abin da kuka ga sun yi na taimaka ma musulmi ko taimaka ma addini, yaudara ce. Kuma alhamdulillah, da waɗanda ka musu da waɗanda ba su musu, duk ga su nan an gani. Najeriya tana cikin ƙasashen da aka ce za ta wace tun shekara ta 2015. Ta 2015 da 15 ta zo bata wace ba, amma alamar wacewa ta shigo mata. Don Najeriya ta yi kowace ƙasar duniya yawan ƙabiloli da yawa, amma Najeriya ta yi kowace ƙasar duniya zama lafiya. Amma zan da waɗannan abin suka fito da shi, sanda suka ɗauki ta wace, ba ta wace ba, sun fito da abubuwa da yawa. Sun fito da wasu waɗanda suka ba kuɗi da makamai cewa su nemi a raba ƙasa a wasu tasu. Sun fito da kuɗi masu yawa da makamai suka ba wasu musulmi, suka ce an raina musu hankali, su yi ƙoƙari za a kama musu, suka wadata. Sun fito da hanya su ko ta musulmi waɗanda a mutanen ƙasa gaba ɗaya, sawa'an waɗanda an musulmi da waɗanda an ba musulmi ba, waɗanda a cikin ƙasa, su ku an zo da wata hanya ta taimaka musu su yaƙi waɗanda mutane. To Allah ba su ɗaukaro shi ƙasa ba. To duk inda suka yi suna yi ba su samu nasara ba. Amma yanzu kun ga alamomin nasara sun samu. Yaya za a yi a ce an kafa Ba ta iya sayan irin makamin nan. Ko in ta zo ba a sai zuwa mai ita. To Allah jama'a, abin nan babu mani ba ciki. To an yi ta kama Turawa na Faransa da Turawan wurmi, an yi ta kama su cikin waɗanda mutane suna koya musu wadda aka harbi bindiga. Kuma wannan abin sun yi shi don su ruguza musulunci, su ruguza musulmi, su ruguza wannan ƙasa, su zo su ce arzikinta. To saboda haka babu abin da ka ceto mu illa mu tabbatar su, mu tabbatar kowa mu da kanmu, kamar yadda kuka sani musulunci ya zo. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi ja addinu garibun fa sayakunu gariban wa duba lil ghuraba. Ai cewa ya addinin musulunci ya zo yana ba, ya ce kuma can zai koma shi na ba, ya ce amma fa aljanna ta tabbata ga bakin nan. Waɗanne ne a bakin nan? Waɗanne na? Ai ba waɗanda a bakin nan illa waɗanda suka sauna kansu, suka tsaya suka karatun addini suka iya shi, sannan suka jawo hankalin yan uwansu a zo a sanya da aka addinin musulunci, sannan a zo a sanya da aka mu'amala da mutane, a haɗa kai. Wannan maraya ne, wannan talaka ne, ya za mu yi mu taimaka mishi? Sai a yi dabara ko ta hanyar ga aiki ne ko ta mi, a yi wata za a taimaka mishi shi tashi da kansa, saboda kada a zo a sace mu da shi. To Allah akwai wannan shine kuma addini. To waɗannan su ne a kurama waɗannan. Wata rana sannan Allah ya saukar da ayan nan ta alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Sai daga cikin sahabbai wani da sai ya ce yanzu kan mun huta shi kenan. Sai na Bakar ya ji wannan magana, ce a'a, kun huta ko ba ku huta ba? Ya ce ai ina gaya muku abin da ni ji Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ko san kuma duk hadisan sai na Bakar ingantattu na. Ya ce i'tamaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar hatta idza ra'aytum shuhan muta'an aw lahwan muttaba'an aw ittiba'a kulli dhi ra'yin bi ra'yi wa idza ra'aytum dhalika alaykum anfusakum fi kasati anfusakum. Yace ku sani cewa kowa shi ta kai ne yanzu kan, ya ce lokaci ne bai yi ba. Da ji sana Bakar ya ce manzo Allah ya ce ku ta horo da alheri, ku yi ta hali da abin da Allah ya hana, sai ran da kuka ga wato shuha muda. To Allah ba isa ba shuha muda, ai ba abin da an ma'ana shuha muda, ai ba nan waɗanda suka ta rubuce rubuce su yi ta ina don ba su ga abin ba, amma ba abin da a shuha muda illa sai yan siyasa da zamani da aka biya, sai su kawai idan suna da buƙata komai kake so in ka zo za su baka, amma ran da buƙatar su ta biya kai ne za su ci naman ka. Ai suna zuwa muda aw lahu mutaba. Don Allah jama'a ina tambaye ku yanzu nan dan taron da muka yi na majalisi, don Allah yanzu yadda an tara jama'a masu harkar kallon dambe a can ko ƙwallo, wani taro ka yi yawa? Ai na su kan yawa. Lahu mutaba kenan. A witti ba kulli zi ra'ayin bi ra'ayi, shi ma nan da kaso ko biya kowane mutum wato mai ra'ayi akan ra'ayinsa. Yanzu wannan yana ɗariƙa ta Tijjaniya, a ce wannan yana Ƙadiriya, wannan yana Izala, wannan yana ni. To idan wanga ya yi ƙarya in ya faɗi yanzu ni taho wannan da ba namu ba, idan ya ce ba gaskiya na ba, faɗa zaki da shi. Don Allah jama'a bai zan a ba kulli zira bi ra'ayi. Don Allah adalci ne? Me adalci?
Mai gaskiya.
A faɗi gaskiya. To yanzu haka mutum, yanzu mutum na yana addini, shi ka gani addini na saboda biyan ra'ayi, duk da wanga ba gehen sa yake ba, ba harka yake ba, ba a cewa aqida ba harka yake take ba, ba a cewa aqida. Don aqida in dai musulmi yake, aqida kada musulmi guda ce, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To saboda in ya ba harka kai ke ba, yana tashi malaman ka daban nashi daban. To abin da duk ka ɗauko ka faɗi yana cewa ba daidai na ba. Sannan in ka taɓa wanga, wanga in wani abin shiga tsakanin ku bai da gaskiya ba, amma za su taru su 20 ko 30 su ta duk inda za su shiga sai sun ga sun karya mai gaskiya. To Allah bai zan ƙauyi ba kulli zira bi ra'ayi ba. To Shi ne muke yanzu. Wannan lokacin sai na maka ya ce, to lokacin yayi. To wannan yanzu wanda ya tsaya irin tsayin dakan da yaran da suka yi muna, to shi matsayi ne da mutane da sahabban manzo Allah ce to cikin wannan halin duk mutumin da ya tsaya riƙe addini ne, ma'ana ya bar ra'ayi, ya bar biyar son rai, an lura, ya bar biyar ra'ayi, ya bar biyar son rai, an lura. To in ya tsaya ya riƙe haka, sai na Abubakar ya ce to wannan mutumin wato idan ya yi sallah raka'a biyu, annabi ya ce tana daidai da raka'a 50. Har sahabbai suka ce ma annabi shi, ya Rasulullahi, tasu ko tamu? Ya ce tamu.
Allahu Akbar.
Saboda haka yanzu kun ji halin da muke ciki. Waɗannan yaran da kuka gani ba yara ba ne. Allah ya sa musu hikima ta dattijawa. Ba hanyar da za mu ga wani taimake mu sai dai shi ba mu kuma. In muna zuwa mu haɗa kanmu ko ga aiki muke yi, mu tsaya mu yi tsaye addinin mu ci gaba kamar yadda muka gada ga shugabannin. Saboda haka waɗannan yara Allah shi musu albarka. Lalle lalle haɗin kai akan gaskiya, haɗin kai akan ainihin wato taimaka ma juna, babu abin da ya fi shi a cikin addini. Kuma shi addini ya yi so. In abinci na za ka ba mutum, ta'amukum fi butunir rijali khairun min ibadatikum ala qulubil jibali. In abinci na za ka ba mutane, mutum ka ba mutum loma guda ya ci ta abinci saboda Allah, ya hi ka koma kai ɗaya cikin daji ka zo kana bauta Allah, Allahumma arzuqni, Allahumma kaza kaza kaza. Ka ba shi abinci na ya ci, abin da Allah zai baka da lada, in ka daga hannu Allah zai baka, ya hi ka kwana kana ibada.
Allahu Akbar.
To ina ga akwai alherin da ya shi mutanen suka zo suka haɗa kai ta cewa a zo a addini ya ci gaba, sannan a zo a tallafa mu marasa. Su Allah akwai wanda suka yi su. Wannan na abin da kuka ɗauko ba ka masa. Musamman na ji daɗi cewa kun fara muna da wannan topic na aljama'atu rahma. Haɗin kai ai ba ka mashi duniya. Wani bawan Allah, wasu abubuwan da na ƙone da lokacin da Allah ya sa mai rasuwa, zai rasuwa, da yake bayin Allah suna da kashfi, kuma yanzuruna fi nurir rabbi, sai ya tara ƴaƴa ne dukansu, ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Wasu bayan Allah, Allah na nuna musu lokacin su yayi. To cikin irin wannan hasashen da ya yi na lokaci ne ya sai tara ƴaƴa ne dukkan su ya tara su, ya ce to sai ya jera su haka, babba nan, mai bi mai nan, mai bi mai nan, mai bi har na ƙarshen su duka ya tara su. Ya ce kafin in ce musu komi, ashe kafin ya tara su ya sayi wannan ɗin su nawa na, su kaza na, ya sayi itace yawan yawan su gaba ɗaya sai ya ɗaure su wuri guda. Yawan ya ɗaya nan nashi sai aje sai ya ce kai wani da komi ɗan wannan can cewa da babban su sai ta sai ya zo ɗauka dan ce kalle mi ita, sai ya haka shi mai a kai kwala ba kalle ta haka. Ya ce ai ba mu iyawa ba. Ya ce a ba iyawa. Ya ce kai wani kalle mi ita. Ya ce baba wani bai kalle ta ba ni ya kalle ta. Ya ce wani kalle ta gaba ɗaya. Ya ce har ya kawo ga ƙaramin su. Ya ce baba su ne manya sun kasa ba mu. Sai ce ina wani cewa da babba ya ce kace min wanda sai ya kace ta. Ya ce kai ya kira ƙaramin yaron da nasu. Ya ce kai ɗauko ce nan guda. Ya ɗauko ce kare mishi sai kare shi. Ya ce ɗauko guda kare mishi ya kare. Ya ce ɗauko guda sai da ya kare itacen ga duka. Bayan ya ƙare sannan ya ce to yanzu ba ku labari. Ya ce kun ga yadda wanda ka take? Ya ce kamar haka kuke yanzu kan kwani. Idan kun ka haɗa kanku kowa bai yi. Amma in kun ka rarraba, banza ta taho da sha iska. Banza ta taho da sha iska. Saboda haka wannan shine aka ce mu haɗin kai. Idan muka haɗa kanmu muna kai fagen kowa dole a yi, dole a yi a bar mu. Ga mutane banza ne ba, banza ne, ƙarya ce, duk ƙarya ce. Ko da itace muka ce muna rinjaya su, amma ga su suna su rinjayen gwamnati. Saboda me? Saboda kowa ya koma kamar gawa. Shi ma hadisi ne. Kowa ya koma kamar gawa, babu rai, ga jiki babu rai, gawa ke.
Ga jiki babu rai, gawa ke. Ku da jiragen yaƙi, ku da motocin yaƙi, ku da bindigogin yaƙi, a ce banza yara waɗanda cikin duwatsu su rinjaye ku. Inda aka jefa bam guda, dutsen ba shi dantse da shi da abin da ciki, duk dubara ta ɓace, ana tsoron banza. Ko bindiga ta faɗi ƙasa sai sun bi da washewa.
Subhanallah.
To wallahi babu abin da ka ceton mu illa wannan hanyar da ya zo. Muna roƙon Allah ya kama muku, kuma muna tare da ku. Muna tare da ku, muna tare da ku 100 bisa 100. Kuma za mu ba ku shawarwari, ba maganar shawara ba, duk abin da kuka nema wanda bai ƙarfin ku za mu yi. Za mu sa ƙafafunmu, za mu sa hannuwanmu, za mu sa jikinmu, za mu sa rayuwarmu. Barka, muna roƙon Allah ya kama muku, Allah ya muku albarka. Mun tsaye da masu sallah. Da Allah ya kaddarci kun zo kamar yadda ce da Allah sai mu yi majalisi da yawa, wanda zai amfani don wannan topic abu na wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa da ya kamata ya magana. To bai yiwa a magana suna don cewa a Jama'atu Rahma abubuwa na masu yawa ya kunsa ba, abubuwa masu yawa a ƙarƙashi ma sai wani lokaci kuma in Allah ya so. Wanda muka yi daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah shi ya yaye mana. Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaka ma addininka, Allah ka sa mu cikin masu zama cikin masu taimaka ma addini, ka sa mu zama masu taimaka ma addini. Allah ka kore mana damuwa. Wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki Allah ka sani. Ubangiji Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Abin ba ya kawo kusa. Tun muna jin labari ne har ya kawo jihar mu. Tun muna jin labari har ya kawo kusa local government ɗin mu. Yanzu ya kawo local government ɗin mu. Sai Birnin Kebbi. Saboda haka ko yaudara ce ko mina na, Allah ba a yaudarar ka. Allah ka yi ƙarfin mai yaudara, ka yi ƙarfin azzalumi. Muna roƙonka Allah ka kama mana. Allah ka gwada mana ƙarshen wannan musiba. Fitina ce wanda ba a wasa da ita, ta ƙarshe ta. Mu riƙe addinin mu. Kada mu yi wasa da addinin mu. Kun san abin da ya kai waɗanda cikin abubuwa, kuɗi ne aka ba su. Kuɗi ne aka ba su. Sun shiga cikin matsala, a ba su kuɗi, a ba su kayan aiki, a ba su kuɗi, a hisuwa musu hankali, a ba su kayan aiki. Ya za a yi su bar mutane? Allah ya sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله